Yayin da jam'iyyar NNPP ke cewa a kai kasuwa, kuma can ga siga dawai zomo ya ji kiɗan farauta game da raɗe-raɗin komawar Kwankwaso APC. Hasashe mai ƙarfi na gwada cewa gwamnonin Kano, Rivers, Bayelsa da Filato na shirin sauya sheƙa zuwa jam'iyyar ta APC mai mulki.
Mu abin da muke magana shine duk tsarin da za a bi domin a magance wannan matsala da 'yan Najeriya suka samu kansu a ciki, muna goyon bayanta.
Tsohon ɗan takarar shugabancin ƙasar nan a ƙarƙashin tutar jam'iyyar Labour, Peter Obi, ya ce tun daga ranar farko yana cikin 'yan gaba-gaba da ake shirya tsarin ƙawance, kuma a yanzu kowane ɗan Najeriya ya kyautu ya sadaukar da kansa domin kawo canji game da mulkin Najeriya.
Kullum abin da ya sa muke ce a gyara, su Dr. Abdullahi Umar Ganduje su gyara, yana da dama, yana shugaban jam'iyya. To gashi yanzu dama mulki kujeran aski ne.
Gabar da jam'iyyar PDP ta kama da wuta dalilin rabuwar kai tsakanin shugabanni har aka shirya tarika masu cin karo da juna. Tsohon gwamnan Sokoto Aminu Waziri Tambuwal ya shirya jagorantar mambobin PDP na jihohin Sokoto da Kebbi domin shiga tsarin haɗaka.
Ai APC ba jam'iyyar take gudu kuma take jin tsoronta irin jam'iyyar PDP. Muna da gwamnati sama da 10 a Najeriya, muna da rep sama da guda 130 da wani abu a Najeriya, muna da sanatoci wajen guda 70 da wani abu a Najeriya. Dole wannan jam'iyyar ta tsokane musu idanu, kuma kar su manta idan suna tuka mana tuwon tulu, mu sai mun tuka tuwon tulun kuma mu hana su kwashi.
Murabus ɗin Ganduje daga shugabancin jam'iyyar APC na ƙasa ya kunna sabuwar wutar rikici a cikin jam'iyyar, musamman ma a jihar Kano, wadda ake hasashen shigar Kwankwaso cikinta babu abin da zai ƙara sai ruruwar wutar da za ta iya cinye kowa.
Ai ba maka da magen akai ba, dan mutum ya ce ina gaji zan yi abin nan, su tsaya su ga shirin da ake mana. Shi ba dan jam'iyyar mu ba, shi bai san kulle kullen da ake ba, shi makaho ne ma baya ganin abin da ake, to kuma ya zai magana akan mu.
Mai girma Ganduje, kuskure na da shi, ya ɗauki waɗansu mutane ya ɗau su tiyarin jam'iyya sa hannu. Kanan da tai Malam Aminu Kano, mu da muke jikokin NEPU mun san mun ki. A kanan zaka zo ka ce zaka buɗe wa Kano ido.
Wayannan mutane suna ji ne suna gani? Ba fa sa ji ba sa gani, sun wa kansu suna ba san abin da ake a siyasan nan ba alaji. Ba fa abin da suka sani illa Ganduje ya rasa, Madugu ya samu. To mu so muke Ganduje ya samu, Madugu ya samu, tarbiyyar mu kenan.
Masu sauraro, ku zo mu ranka ya cikin shirin Baje Haja domin jin yadda za ta kaya. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Ibrahim Ishaq dan uwa Rano ke muku lale marhaban ta cikin wani sabon shirin na Baje Haja mai nazarta tare da labarta muku wacce ake ciki a da'irar mulki da kuma fayyace ra'ayoyin 'yan siyasa daga jam'iyyu mabambanta ƙarƙashin hurumi da dokar ƙasa. Sabon rudani da rikici ya kunno kai a jam'iyyar PDP babbar mai hamayya a Najeriya, biyo bayan rabuwar kai mai zafi da aka samu tsakanin kusoshinta a kan batun shirya taron kwamitin koli da kuma taron kwamitin masu ruwa da tsaki wato caucus, wanda aka wayi gari yau da ganin jami'an 'yan sanda sun yi wa shalkwatar jam'iyyar da ke Wadata Plaza tsinke. Wata majiyar ma ta ce sun sungume ɗaya daga cikin ma'aikatan jam'iyyar sun tafi da shi tare da hana kowa motsawa. 'Yan kwamitin amintattun dai sun fara hallara a sakatariyar jam'iyyar ne da ƙarfe 10 na safiyar yau Litinin, kamar yadda aka tsara cewa za a gudanar da zama daga wannan lokaci. Amma sai suka ga jami'an 'yan sanda sun garkame ko ina kuma suka hana shiga cikin sakatariyar, wanda wannan dalili ya sanya dole suka haƙura suka canja wajen gudanar da taron zuwa 'Yar Aduwa Santa da ke birnin na Abuja. Wasu daga cikin jami'an 'yan sandan dai da aka nemi bayani dangane da wannan mataki da suka ɗauka sun ce su fa kawai aiki suke yi da karɓar umarni daga sama, wanda kuma hatta shi kansa jigon jam'iyyar kuma ɗan kwamitin amintattunta Maina Ciroma an hana shi shiga sakatariyar jam'iyyar. A cewar tsohon sakataren yada labaran jam'iyyar ta PDP Umar Tsauri cikin kalamansa ga gidan talabijin na Channels, wannan aiki na jami'an 'yan sandan birnin tarayya abin kai ne da Allah wadai. Ita kanta jam'iyyar ta ce wannan mataki na hana mambobinta gudanar da lamuransu ya saba da dokokin ƙasa kuma yi wa demokaradiyya karan tsaye ne.
To amma ko da aka tuntuɓi rundunar 'yan sandan birnin tarayya domin jin bahasi kan wannan lamari, ta bakin jami'in hulɗa da jama'an su Josephine Ade, rundunar ta ce an kai jami'an 'yan sanda shalkwatar jam'iyyar ta PDP ne domin kawai su kiyaye doka da oda da tabbatar da kare lafiyar al'umma, amma babu wani waje da suka garkame shalkwatar jam'iyyar PDP suka hana wani shiga. Ko menene tunanin magoya bayan jam'iyyar akan wannan rikici da yake ci gaba da ɗaukar hankali? Yusuf Zara Ƙofar Na'isa yana da tsokaci.
Ai APC ba jam'iyyar take gudu kuma take jin tsoronta irin jam'iyyar PDP. Muna da gwamnati sama da 10 a Najeriya, muna da rep sama da guda 130 da wani abu a Najeriya, muna da sanatoci wajen guda 70 da wani abu a Najeriya. Dole wannan jam'iyyar ta tsokane musu idanu, amma ko sun kasa mantawa fa da can mu muke mulki a jam'iyyar PDP nan, sai ya karɓa wani tudu wani gangare, zaton su talaka zai ji daɗi, aka wato aka bata PDP a idan talakawa. Domin me? Ana so wai su karɓi jam'iyyar nan, suka yi mana da propaganda da wa'ido da wata gangano da zuga, duk zai karɓi mulki daga jam'iyyar PDP. Dan Allah ya jarabci talakawan Najeriya. Yanzu gashi na halin da ake ciki, da yawa mutane suna ɗanɗana kuɗa su akan harkar ta mulkin Najeriya. Abin da muke magana akai shine a yanzu ai wannan ba shine zai sa APC ta kuma cin mulki ba 2027.
A me ruwan APC kuma da rikicin cikin gida da ke damun ku?
Alai suna sane, yaya za a kewaye Wadata Plaza da jami'an tsaro a ce ba wanda zai shiga bayan za a yi mitin, bayan za a yi mitin? A to kaga ai babu rami, me ya kawo rami, me ya kawo jami'an sa da gurin mu na 'yan siyasa?
A'a, su sun ce sun zo ne don su kiyaye doka da oda kada a samu wata matsala ta barkewar rigima.
Alhaji, propaganda ce. Ai duk wayo ya san naki, ai duk wani babba a PDP ya san cewa wa'annan mutanen billahi azim suna sane suke mana wannan. Kuma kan su manta, idan suna tuka mana tuwon tulu, mu sai mun tuka tuwon tulun kuma mu hana su kwashi, ko da zai kwasu ba zai kwasu ba, sai dai a fasa tulun a ɗebi tuwon, ko ba zai cu ba. Mu magana muke akan mu dan jam'iyyar PDP, har yanzu babu abin da zai ba mu tsoro, domin mai Allah ne ke ba da mulki ga wanda su a lokacin da ya so. In Allah za su koma, za su koma. In Allah ba su koma ba, ba su koma. Su daina ɗaukan alhakin jama'a. Yan jam'iyyu daban-daban siyasa ce, su yan siyasa ne, mu yan siyasa ne, jam'iyyar su daban, jam'iyyar mu daban. Duk wani idan ma banda lalacewar demokradiyya a Najeriya, gwamna su kutun da guda wai sai tashi ce ya koma jam'iyya kaza, a ban mar kujerar, a ban masa garan, a rinka turo masa, kuskure ne. Kamata yi idan ka bar jam'iyya ka ajiye wa mutane kujerar su, domin jam'iyyar ka zaba mutanen garin nan wannan kujerar suke so.
Tunda har yanci da demokradiyya ta ba su dama inda rikici a cikin jam'iyyar su haƙura su batta, kuma ai abin da yake faruwa da jam'iyyar ku take PDP kenan ko?
Abin da isa na baka da lokacin da demokradiyya tana zaune da kanta, lokacin da Rimi ya fita daga PRP, ai ajiye kujerar ya baro Audu Dawakin Tofa, Audu Dawakin Tofa ya karasa. Babu dalilin za kana cikin jam'iyya ka fita ka tafi kiri-kiri ana kallon ka. Ai wannan a siyasance daidai yake da fashi da makami.
Ba amma dai yanzu ta tabbata kenan ba ku da makoma a 2027.
A ayo, ai su ba su da makoma 2027. Ai siyasar na Su yan jam'iyyar APC.
Su suwa?
Ai abin da zaka duba gani mulkin nan fa yanzu da siyasar da ake kwaba ta a yanzu, wallahi baka san ma da zaka siyasa ba. Alhaji, buƙata ce, kowa da bukatarsa. Za mu yi zuba ido mu gani lokacin zaɓen nan. Ai zaɓen nan dai mutane suke kada ƙuri'a ba aljanu ba, kuma ba za mu yarda sabata jota ba. Duk abin da zaka ba wa dan adam a wannan karan talaka zai karɓa, da haƙƙinsa ne, dan Najeriya ne, ina da hurumi i karɓa duk abin da aka bashi, amma fa iza ba abin da yake so.
Yusuf Zara a Ƙofar Na'isa kenan, jigon jam'iyyar PDP a Kano. Rikicin jam'iyyar PDP dai a kullum ɗaukar sabon salo yake yi, kuma masu asasa rigimar ƙara ƙarfi suke yi, ko dai daga cikin gida ko a waje, wanda hakan ya tilasta wa jigajigan jam'iyyar da dama, ciki har da Atiku Abubakar wadda ya yi mata takarar shugabancin ƙasa a zaɓe da ya gabata kenan, suke ganin cewa a yanzu jam'iyyar ba wajen zama ba ce, sun kwammace su mai da hankalinsu ga tsarin haɗaka. Ko da a baya-bayan nan rahotanni sun bayyana cewa tsohon gwamnan jihar Sokoto Aminu Waziri Tambuwal zai jagoranci mambobin jam'iyyar ta PDP a jihohin Sokoto da Kebbi domin shiga tsarin ƙawance da manyan 'yan hamayya ke jagoranta. Wata majiya ta shaida mana cewa duk shirye-shirye sun gama kankama domin sanar da duniya wannan mataki na ajiye jam'iyyar ta PDP. Shin ko matakin zai shafi magoya baya da yawa a Sokoto da Kebbin, ko kuwa ma dai ina gaskiyar wannan al'amari? Cikin tattaunawar shirin Baje Haja da Hassan Sahabi Sanyi Nawal, wanda shine sakataren yada labaran jam'iyyar ta PDP a Sokoto, ya ce tabbas sun yi tattaunawa ta masu ruwa da tsaki, amma dai har zuwa lokacin da muke wannan tattaunawa da shi ba a kai ga ɗaukar matsaya ba.
Duk wanda ke Najeriya, duk wanda ya kwana Najeriya ya waye gari, ya san cewa akwai matsaloli da ke faruwa a cikin jam'iyyar PDP, kuma ya san akwai matsalolin da ke faruwa a ƙasa baki ɗaya dangane da wannan jagoranci na ita jam'iyyar APC, wanda hakan ya sa al'umma daban-daban masu kishin talakawa, masu kishin ci gaban ƙasa, masu son ganin an yi ma al'ummar Najeriya abin da ya kamata, suna nan suna tattaunawa domin ganin cewa ya za a fito da hanyar da za a tumbuke ita wannan gwamnati. So kamar yadda na ce maka, kawo yanzu ba mu cimma matsaya cewa za a fita jam'iyyar ko za a tsaya ba.
ko kuma za a shiga wani ƙawance, ko za a kafa wata sabon jam'iyya, ko za a shiga wata jam'iyya. Amma dai kamar yadda na ce, akwai su, kuma muna nazari akan yadda za a magance waɗannan matsalolin da kuma irin matakan da ya kamata a ɗauka.
To ina raɗi-raɗi ko labarin da ke zagayawa cewar Aminu Waziri Tambuwal, tsohon gwamna, ya ma shirya jagorantar ku magoya baya a jihohin naku na Sokoto da Kebbi domin a shiga cikin tsarin haɗaka?
Eh, kamar da na gaya maka, mun yi taro na masu ruwa da tsaki, kuma wannan taro ne wanda muka saba yi. Ba mamaki idan mutane suka ɗauki wannan a matsayin wani yunkuri na jagoranta al'umma zuwa wata jam'iyya ko kuma zuwa ɗauka wani mataki. Amma dai abin da muka yi bai kama da wannan ba. Mun yi taro ne na masu ruwa da tsaki na jam'iyyar PDP, mun tattauna ci gaban jam'iyyar mu, mun tattauna yadda za a yi a kawo maslaha ga al'ummar ƙasa, kuma mun sake tattaunawa dangane da abubuwan da ke faruwa a ita jam'iyyar PDP matakin ƙasa da kuma hanyar da ya kamata a magance ta. Amma dai kawo yanzu maganganu ne ake yawo da su cewa shi mai girma tsohon gwamna Aminu Waziri Tambuwal yana ƙoƙarin jagorantar jihohin Kebbi da Sokoto domin a fita jam'iyya ko kuma a kafa wata sabon jam'iyya. Kawo yanzu ba mu yi wannan ba, mun dai taro na masu ruwa tsaki da muka saba yi a kusan kowane lokaci.
To yau idan zan tambayi Hassan Sahabi ra'ayinsa na ƙashin kansa a matsayinka na ɗan jam'iyyar PDP, kana goyon bayan a shiga tsarin haɗaka ne ko ka fi so dai a zauna a gyara matsalolin jam'iyyar ku ta PDP?
Mu abin da muke magana shine duk tsarin da za a bi domin a magance wannan matsala da 'yan Najeriya suka samu kansu a ciki, muna goyon bayanta. Kamar yadda na gaya maka, mulkin jam'iyyar APC ya kawo ma mutane matsala. Akwai tsadar rayuwa, akwai sha'anin tsaro, ga abubuwa nan dai barkatai wanda Najeriya tana cikin masassara. Don haka duk wani tsari in dai za a haɗa kai domin a magance wannan matsala, a ceto 'yan Najeriya daga wahalhalun da suke ciki, to babu mai hankali mai tunani wanda ba zai goyon bayan wannan tsarin ba.
Honorable Hassan Sahabi Sanyi Nawal kenan, sakataren yada labaran jam'iyyar PDP a jihar Sokoto. Irin wannan ra'ayi da tunani na makomar mutanen ƙasa shine a tattare da tsohon ɗan takarar shugabancin ƙasar nan a ƙarƙashin tutar jam'iyyar Labour, Peter Obi, wanda shi ma a baya-bayan nan muka jiyo shi yana bayyana cewa tun daga matakin farko na fara ƙulla zancen ƙawance tsakanin jagororin hamayya da shi aka fara, kuma ba zai ja da baya ba har sai ya cimma wannan buri na ganin an kawo ƙarshen mulkin gwamnatin APC a Najeriya. Peter Obi, wanda ya yi wannan lafazi yayin tattaunawar da aka yi da shi a shafinsa na X, wato Twitter kenan a da, ya ce da shi aka fara tattaunawa kan tsarin ƙawance, kuma duk tarurrukan da suka shafi wannan tafiya da shi ake yi, sai dai in baya Najeriya, wanda fatan da yake da shi a yanzu shine samun haɗin kai da goyon bayan duk wani mai kishin ƙasa domin ceto ta daga jam'iyyar APC da ta jefa ta a wawa keken rami. To amma kuma kalaman na Peter Obi na zuwa ne a gabar da jam'iyyar ta APC ke shirin karɓar sabbin baƙi, wato dai gwamnoni akalla guda huɗu da ake hasashen cewa nan kusa za su dawo cikinta, cikinsu kuwa har da na Kano da na Filato da na Rivers da kuma gwamnan jihar Bayelsa. Cikin wasu kalamai da Dr. Ijeoma Arodiyobu ya yi, wato mataimakin shugaban jam'iyyar APC na shiyar kudu maso gabas, ya ce wannan zance na sauyin sheƙa ya wuce tatsuniya, tabbataccen al'amari ne da ke jiran lokaci nan kusa. A cewarsa, wannan yunkuri da masu haɗaka ke yi wani yanayi ne na tada ƙura irin ta kafafen yaɗa labarai wadda ba za ta yi tasiri ba. In siyasa ne da ke son a riƙa yama ɗiɗi da sunayensu a shafukan jaridu kawai, amma 'yan Najeriya sun riga sun yanke hukunci kan jam'iyyar da suke yi wa fatan alheri, tunda dai sun riga sun gani a ƙasa ƙarƙashin mulkin ta, wato dai ita ce jam'iyyar APC. Ta yiwu dalilin kenan da ya sanya ake ƙarfafa zargin cewa madugun Kwankwasiya ma daga Kano da kuma shi kansa gwamnan na Kano ba su da makoma muddin ba jam'iyyar APC suka tsallaka ba, domin a gangan kwan da ake yi na jigajigai, musamman waɗanda suka yi wa Kwankwasiyar da jar hula bara'a, babu yadda za a yi Kwankwasiyar ta sake samun damar kafa gwamnati, musamman maganin cewa ba su da jam'iyya a yanzu. A hasashen wasu mabiya Kwankwasiyar kuma, Jagaban ne fa yake ta zawarcin Kwankwaso cikin jam'iyyar, shi ya sa ma har domin cikar burinsa na karɓar Madugu ya fara share masa hanya ta fuskar tilasta wa Ganduje ya sauka daga kujerar shugabancin jam'iyyar APC. Wannan labari na saukar Ganduje dai ya yamutsa hazo kuma ya janyo ɗumamar yanayin siyasar, musamman ma a tsakanin kusoshinta da ke Kano, wanda a bayyane take mabiya Kwankwasiyar kamar sa zuba ruwa a ƙasa su sha, a yayin da APC da mabiyanta ke cewa yaro daina murna don karanka ya kama zaki. Koda a cikin tattaunawar wakilin BBC Hausa Khalifa Dokaji da shugaban jam'iyyar APC na Kano, Honorable Abdullahi Abbas, mun ji yana mamakin lafazin 'yan Kwankwasiyar cewa wai Ganduje ta ƙare masa kuma Kwankwaso aka share wa hanya.
Na farko dai na kalle shi kawai a siyasa ce, kuma Bahaushe yana cewa yaro bari munna karanka ya kama kura. Ba abin mamaki ba ne in sun faɗi abubuwa, kuma bai kamata ma mu mai da martani ba. A cikin hirar tasa ba cewa su fa makafi ne, sai abin da shugaban su yake. To makaho me zaka bashi wata amsa, mutumin da bai gane ma me ake nufi ba? Shugaban jam'iyyar nan ya faɗi dalilin da yasa ya sauka daga jam'iyyar nan, ya faɗi dalilinsa don neman lafiyarsa, kuma wani ya zo ya ce a'a, akan kaza ya sauka, wannan sai ka ƙyale shi.
Amma baka gani idan an ce makaho ya ce mai wasan jifa ya taka dutse ne, shi sa suke faɗar haka?
To me ke gane? Jira yake a gaya masa abin da za a yi. Ya san za a fita ba za a fita ba, za a shigo jam'iyya. Kuma mun faɗa, jam'iyyar ba ma kin kowa ya shigo, ai jam'iyyar mu a buɗe take, a shigo mana, ba siyasa ake yi ba.
Suna ganin cewa yanzu dama ce da idan ma za su shigo cikin jam'iyyar, yanzu ne za su shigo.
Su shigo jam'iyyar mu, da ba muna nan a jam'iyyar ba, su shigo, muna nan mu ma. Kowa yana da ra'ayi ya shigo, kuma kowa ya zo da abin da zai ɗauka. Ai ba ma ka da mage akai ba, dan mutum ya ce ina gaji zan yi abin nan, su tsaya su ga shirin da ake mana. Shi ba dan jam'iyyar mu ba, shi bai san kulle kullen da ake ba, shi makaho ne ma, baya ganin abin da ake. To kuma ya zo magana akan mu.
Honorable Abdullahi Abbas Sanusi kenan, shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano. Wani hasashe ma da wasu 'yan siyasar ke yi shine dole za a gamu da turnuƙu cikin jam'iyyar APC muddin da aka ce Kwankwason ya koma cikin ta. Domin da zarar waɗanda suka yi wa Kwankwasiyar tawaye a baya suka ga cewa Kwankwaso ne zai yanke hukunci game da makomarsu, to fa a nan za a yi ta. Wani jigon jam'iyyar APC a matakin ƙasa ma da ya buƙaci mu saka yi masa suna ya tabbatar mana da cewa kafin shigar suka wasu Maila da Sirrim cikin jam'iyyar, sai da suka yi ta da wajewa cewar idan har an san za a karɓi Kwankwaso cikin APC, to gara a bar maganar su zauna kawai cikin jam'iyyarsu, wanda kuma ƙarƙashin wannan yarjejeniya suka amince suka sauya sheƙa cewar idan har aka karya wannan alkawari ko yarjejeniya har Kwankwaso ya shigo, to fa su za su iya ficewa, wanda kuma za su dunkule ne a salo na yaƙin kwatar yanci ko kuma ceton rai. Idan lamarin ya faskara, gwara ta fashe kowa ya rasa. Ko da dai a wajen wasu jagororin jam'iyyar ta APC duk wannan rikici da ake gani ma ya samu gurbin zama ne cikin tafiyar tasu sakamakon wasu matsaloli na kai da kai da Ganduje ya asasa da kansa. Ko da a cikin tattaunawar mu da Honorable Mustapha Hamza Bahar Bakwana, wato tsohon mai bawa Gandujan shawara kan harkokin siyasa, ya ce Gandujan fa ba lida ba ne na fita kunya, shi yasa ma ya ga dacewar komawa wajen tsohon mai gidansa Kwankwaso.
Makoshi mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya san ina sara masa ne akan addini, kuma mun kulla ɗaki daga Allah sai ni sai shi. Ina gaya masa yana da haƙuri, yana da gina addini, yana gina masallatai, yana musuluntar da maguzawa, yana aikin ido ga marasa lafiya da irin waɗannan abubuwa. Abinda na fi sha'awa kenan a cikin aikinsa, kuma dan wannan nake masa biyayya. To amma abin da isa na rabu da layin Ganduje, Ganduje ya sakan wa wasu tsirarin mutane dama. Yanzu shugaban jam'iyyar mu ta APC ya yi leading zaɓe.
Jam'iyyarsu dai.
Jam'iyyarsu ta APC, don na bata gaskiya ne, tsohuwar jam'iyyata ta APC, ya yi leading zaɓe 2019 da 2023. 19 an faɗi, 2023 an faɗi. Idan da tsarin gaskiya ake, Ganduje sai cika Abdullahi Bas kaka rubuta resignation, baka da sa'a, mu nemo wani mu gwada. Ba dole sai Mustapha Hamza Buhari ba kwana ba, duk wanda aka sa Allah ne ke ba da sa'a in zai iya maintaining jama'a.
Amma 2019 ka ce an faɗi, a wace kujera aka faɗi?
Ai inconclusive muka yi.
To amma ƙarshe dai an dawo an tabbatar da nasarar kuma
Amma kan ai inconclusive, ai mun faɗi zaɓe, mun faɗi zaɓe.
Amma a wannan lokacin ai baka faɗi haka ba.
Zaɓe biyu aka yi. A ni na faɗa, ko shi gwamnan na gaya masa mun faɗa, an yi inconclusive an ci, which is abin da ya kamata duka ɗaya a ce mun cinye sa. Saboda haka mun faɗi da aka yi inconclusive bisa umarnin kotu, tunda kowa a ƙarƙashin kotu yake, sannan aka zo aka ci zaɓe. Amma dukan farko faɗuwa muka yi, which is ba daidai ba ne mu faɗi. Haka 2023 mun faɗi zaɓe. Tsarin ma da aka bi gaba ɗaya, saboda ba a iya ba, ba a ma shirya cin zaɓen. Sanda aka zo aka shiga zaɓen nan, ba INEC committee, ba security committee, ba monitoring and evaluation committee.
A jam'iyyar APC?
Babu. Ha, ni ne political advisor, ina gaya maka kana jam'iyyar APC. Wasu waye a lokacin jam'iyyar APC? Saboda haka babu yadda za ka kawo kayan ka zube akan titi, kuma an yi karya kashi zubar, an yi son zuciya. Wannan shugaban jam'iyyar babu abin da bai faɗa. Saboda haka babu yadda za a yi mutumin Kano wai To wai ka zo ka ce za ka yi min barazana.
Ko da tsiya ko da tsiya.
Kanan da tai Malam Aminu Kano, mu da muke jikokin NEPU mun san mun ki. A kanan za ka zo ka ce za ka buɗe wa Kano ido. To siyasar Najeriya ma kaf daga Kano take ɗaukan saiti. To a tsarin da aka taho dama can ba a shirya cin zaɓe ba. Sau da haka shi mai girma Ganduje, kuskure na da shi, ya ɗauki waɗansu mutane ya ɗau su tiyarin jam'iyya su a hannu. Na samu gwamna a family wills ni da shi. Na ce masa an maka gini hawa 70 ba foundation.
Ka shiga. Na ce in dai wannan layin da muka taho da shi, na rantse da Allah ba za mu ci zaɓe ba. Kowa zai shiga ginin ya sa hular kwano dan ginin zai rubutu.
Ka faɗi wannan.
Na faɗa shi Gandu, to ni na ƙarya ne? Duk abin da na faɗa.
Amma tarurrukan jam'iyya, honorable, lokacin da ake yawan yin sa da abubuwa na maganganun da shi shugaban jam'iyyar a wannan lokaci ya riƙa yi na ko da tsiya ko da tsiya tsiya, baka zuwa tarukan jam'iyya ne? Ba ka riƙa tsawatarwa idan ya irin wannan lafazi ka ce a'a, a gyara.
Ina zuwa. An ka gaya mana ba zai ji ba. Duk abin da aka faɗa a mota ko direban da yake tuka mutum da kwasta muke hawa da kwamishinonin da suke sun sani, duk inda aka yi abin da ba daidai ba sai na tsawata. Amma ba zai ji ba, ba zai ji ba, saboda gani yake yafi ƙarfin kowa, gani yake shi isa, gani yake ba wanda isa. Kuma mu mun san siyasa, ko ƙuri'ar mahaukaci tana da amfani.
Honorable Mustapha Hamza Buhari Bakwana kenan, jigon siyasa a Kano. Dalilin kenan ma da ya sanya a yanzu wasu daga cikin magoya bayan jam'iyyar ta APC irin su Adamu Dan Juma Isa Bakin Wafa ke cewa ai ga irin ta nan, daman sun san za a rina wai an saci zanin mahaukaciya.
Kullum abin da muke gaya wa shugabanninmu kenan na jam'iyyar APC. Mun samu dama da za mu taimakawa al'umma, mu taimaka al'ummar tarayyar Najeriya. Amma shugabanninmu sun yi biris. Al'ummar da suka yi shauƙin jam'iyyarmu ta APC suka kankara kati suka sa mana, yanzu su suke ji a jikinsu, su suke tafiyan biri a yashi. Mu da muka tallata jam'iyyarmu ta APC, mu ne aka shakulatin ɓangaro da mu, aka yi biris da mu, aka nuna ba ruwansu da mu. To kullum abin da muke faɗa kenan. Idan an samu mukami, a kyautatawa ƙasa, a kyautata 'yan ƙasa, a kyautata yanki. Yanzu da ta Abdullahi Umar Ganduje ya gama shekarunsa 2, gashi yanzu an zo an sauke shi. Mu da muke jam'iyyar APC ba mu mora ba, wanda suka jefa ƙuri'a ba su mora ba, mu da muke tallata jam'iyya ba mu mora ba. Malam Muhammadu Buhari ya gama shekarunsa 8, ba a mori komai ba. To ya ilahi, haka za a dinga tafiya? Kullum abin da ya sa muke ce a gyara, su Dr. Abdullahi Umar Ganduje su gyara, yana da dama, yana shugaban jam'iyya. To gashi yanzu dama mulki kujeran aski ne. Dama abin da muke gudu, yanda mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya ɗauko aikace-aikace, ya ɗauko gyara jihar Kano, yake kawo ci gaba a jihar Kano, ya sa muke ce jam'iyyar mu ta APC a gyara, aka biris. Yanzu Dr. Abdullahi Umar Ganduje ka samu dama shekaru 2, yau a ce ga shugaban ƙasa ya zo ta dalilinka ya buɗe wani aiki wanda kai kasa aka samar babu. 'Yan jam'iyya na ƙasa ba su mora ba, mu da muka yi tallan jam'iyya ba mora ba, kowa inda ya sa gabansa daban. Jam'iyya an zama an rarraba kawunan mu a jam'iyyar APC a jihar Kano, inda muke daɗa ba jam'iyyar NNPP dama. To kullum abin da muke faɗa kenan. Gashi yanzu Dr. Abdullahi Umar Ganduje an sauke ka daga kan wannan kujera na shugabanci.
Adamu Ɗanjuma Isa Bakin Wafa kenan, ma'ajin ƙungiyar APC kadangaren bakin tulu. Sai dai kuma a wajen mabiya jam'iyyar irin su ambasada Mansur Haruna Ɗandago, wannan murabus ɗin da Ganduje ya yi alheri ne a wajen duk ɗan jam'iyyar mai son ci gaba.
Duk wanda yake jam'iyyar APC ya gode wa Allah, mu ni'ima ce. Kuma ka sani Eh wallahi.
Saukar tasa?
Ai fa amma bi ne maka rabbaka fadis.
Amma dai 'yan Kwankwasiya murna suke, suna ganin su aka sharewa.
Wayannan mutane suna ji ne suna gani? Ba fa sa ji ba sa gani, sun wa kansu suna, ba san abin da ake a siyasan nan ba, alaji. Ba fa abin da suka sani illa Ganduje ya rasa, Madugu ya samu. To mu so muke Ganduje ya samu, Madugu ya samu, tarbiyyar mu kenan. Bara in gaya ma dan uwa rana, wannan saukar ta mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje nasara ce a gun duk dan APC. Ku kwantar da hankalinku, ku nutsu, wannan alkhairi ne a gare mu. Ina tabbatar muku za ku ji abin alkhairi da zai biyo baya. Mutumin nan da yake aikin Allah, mutumin da yake hidima ga Allah da manzo Allah, mutumin da yake hidima ga jama'a, mutumin da ya tsaya kan addinin musulunci, mutum wannan manta Allah bai tsorata, Allah baya tsorata aikin mai haƙuri da gaskiya.
Amma kana ina aka zarge shi cewar akwai zargin badakala ta waɗansu?
To ai gadariyan nan fa an yi kwankwasan nan fa an fito, jarida ta buga zata akwai biliyan 10, akwai biliyan 10 da ake ka duk babu abin da baka sani me ya same shi.
To amma yanzu ku dai zaman makoki da jimi alhini kuke saboda wannan halin da
To wanda ya fahimci haka, kamar su yan Kwankwasiya sun fahimci abin, amma in zaman makokin ba zaman makokin muke ba, godiya ga Allah muke wa Allah. Duk sanda aka ce shugaba ko babba a gare ka yana da dama a hannunsa ta karɓe, to abu ne da zaka ji damuwa kuma, amma sai ya kalli ya aka ci ayi bisa raɗin kansa ya ce ya sauka. Kaga baka da wani abu da zaka yi sai ka gode Allah ya sauka lafiya cikin laifin Allah da taimakon Allah. Inda wani ƙalubale ai agun su yake.
To yanzu idan Madugu ya shigo ya tattake ku, ya za a yi?
Waye wani Madugu? A ina zai shigo?
APC.
A da Allah shi da kansa a matsayinsa na babba babba ya ce da ya faɗi ƙarya ya zagi gurin da ka zaga ka zo ka zauna kai abada ba zai wannan abu ba, na san zai wannan abu.
Yanzu APC Madugu ya shigo ta, ina jam'iyyarsa da ya kafa?
A'a,
wanda yake cewa ya kafa jam'iyya, ya tsaya takarar shugaban, to takarar shugaban kasan wa zai ma? A da Allah ka daina A Allah ya kashi lafiya.
Ku dai kuna jin tsoro kar ya shigo.
Ce muka mun share maguri ya zo ya zauna. Ai mu jam'iyyar AP ta kowa ce, kowa ya shigo.
Amma dai in ya shigo ai za a muku hayaƙi da na kogo ne gadda.
To wannan kuma ai lokaci ne zai tabbatar maka ga suwaye mu, anan zai gane suwaye. Duk wanda yake yaron sa ko kuma wanda yake da Madugu mun gama. Na an gaya ma wannan gwamnati ta Kwankwasiya ta NNPP babu ita. Babu ita, Madugu bai da kowa, kuma lokaci zai nuna maka.
Ambasada Mansur Haruna Ɗandago kenan, ɗan jam'iyyar APC a Kano. Kanan da muke tsaka da alhini na rasuwar Alhaji Aminu Alhassan Ɗantata, wato hamshakin ɗan kasuwar nan kuma mai jin kai da taimakon jama'a. Honorable Muhammad Ahmad Ɗanzago ya shigo da nasa saƙon na ta'aziyya a madadin zuri'ar gidan marigayi Ambasada Alhaji Ahmad Haruna Zago.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni Honorable Muhammad Ahmad Danzago, a madadin iyalan gidan marigayi Ambasada Alhaji Ahmadu Haruna Danzago da daukacin 'yan ƙungiyar Zago Aƙida na jihar Kano, muna miƙa saƙon ta'aziyar mu ga jagoran ɗariƙar Kwankwasiya ta duniya, Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, da gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, gwamnan talakawa, da mai martaba Sarkin Kano, Alhaji Muhammadu Sanusi na biyu, a bisa ga rashi da muka wayi gari da shi, rashi na jigo, uba, kaka a gare mu, Alhaji Aminu Alhassan Ɗantata, wanda muka wayi gari da wannan alhini na wannan rashi nasa. Muna addu'a Ubangiji Allah ya gafarta masa, Allah ya ji kansa, Allah ka sada fuskokinsu ga ma'aiki Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sannan ina miƙa ta'aziyyata ga iyalan gidan shi marigayi Alhaji Aminu Alhassan Ɗantata, ‘'ya'ya gama da mata da 'yan uwa. Allah Ubangiji ya ba su haƙurin juriya, Allah kuma ya riko da hannunsu. Allah, yanda Alhaji Aminu Alhassan Ɗantata ya jibanci lamuran al'umma, Allah ka jibanci lamuran bayansa, Allah ka duba da bayansa. Sannan ina so in miƙa ta'aziyyata ga shugaban ƙasar Najeriya Asiwaju Bola Ahmed Tinubu da shugabannin ƙasashen Afirka da shugabannin ƙasashe na duniya gabaki ɗaya, saboda wannan rashi ya shafi duniya ne gabaki ɗaya, ba iya jihar Kano ba.
Honorable Muhammad Ahmad Ɗanzago. Mu ma daga nan teburin baje haja muna addu'a Allah ya ji kan Alhaji Aminu Alhassan Ɗantata kuma ya kyautata makwanci, idan tamu ta zo Allah ya sa mu cika da kyau da imani. Masu sauraro, duka-duka iya abin da ya sawwaka kenan cikin shirin baje haja na wannan lokaci. A madadin jagora Aliyu Sufyan Alhassan da dukkanin abokanan aiki irin su Aminiya Hayatu Dunwada, Ibrahim Ishaq ɗan uwa Rano da na gabatar ke cewa da ku bisalam.